شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Lahadi 25 ga watan tara, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda yau ita ce ranar 16 ga watan huɗu shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wanda muna sa ran yau insha Allahu mu yi ban kwana da wannan sura. Mun tsaya ne aya ta 283, za mu tashi aya ta 284, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin samai da abin da ke ban ƙasa da abin da ke cikin ƙasa, Allah ce duka nashi ne. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa gaba ɗayansa mallakin Allah ne. Wa in tubudu ma fi anfusikum, Allah ta'ala ce idan kuka bayyana abin da ke cikin zuciyarku, ku fito da shi, aw tukhfuhu, ko ku ɓoye shi, duka ɗaya ne a wurin Allah. Yuhasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da shi. Idan ka ɓoye mugu, ka fito da mai kyau, Allah ya sani. Idan ka ɓoye mai kyau, ka fito da mai kyau, Allah ya sani. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Da kai da duk abin da ka sani a sammai da ƙasa duk mallakin Allah ne. Don haka ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah ta'ala zai muku lissafi a kansa, zai muku hisabi. Idan ya zo hisabin, fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Sai Allah ta'ala ya yi gafara ga wanda yake so, ya yi azaba ga wanda yake so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan komi. Idan ka duba littafin Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na babban malami Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce wannan aya abin da za ta karantar da mu, hal yuhasibul ibad ala ma akhfawhu fi sudurihim. Shin tambaya, Allah zai wa bayi hisabi akan abin da suka ɓoye a zuciya wanda ba su bayyana ba? Mutum ya ɓoye mugun abu a zuciya, Allah zai kama shi da wannan? Da Allah zai tona abin da ke cikin zukatanmu, akwai mutumin da baka iya gaisa da shi.
Ana ganewa? Saboda zuciyar ba ta da kyau, zuciyar ba mai kyau bace, ba ka iya gaisawa da shi. Amma sai Allah ya rufa mana asiri. Eh, Bahaushe ce kai dai ka ga me? Ka ga mutum. Eh, ka ga mutum. To kaji wai suna mai wani take, ko ya mutu sai an daure mutum ba. Muna fahimta jama'a? To za a yi wa bayi hisabi abin da ke cikin zukata. Babban malami a Sheikh Muhammadu Amin ibn Muhammadu Mukhtar Ash-Shankiti, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo duba wannan aya ya ce zai magana ne akan wannan gaba ta musamman wanda Allah yake cewa wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, duka dai Allah zai muku hisabi akai. Yace to hadhihi al-ayatu bi zahiriha tadullu ala anna al-waswasata, ita wannan aya zahirin abin da ke gwadawa cewa waswasi, ko ba haka ba, wa khawatir al-qulub, da kuma abin da zuciya kan bijiro da shi, khawatir tunani da kan bijiro wa zuciya, yu'akhidhu biha al-insan, wato Allah zai kama mutum da shi. Idan mun dubi wannan aya, ma'a annahu la qudrata lahu ala daf'ihi, tare da cewa bai iya tunkuɗewa. Jama'a muna ganewa? Abinda zuciyarka take sakawa zaka iya canja shi? Ai baka iyawa. Yanzu zuciyar mutum ta iya saka mashi ya je ya sha giya, ta iya saka mashi ya je ya yi zina, zuciyar mutum ta iya saka mashi ya je ya sata, ko ba haka ba? To yanzu ba kai sata ba sai a kama ka da shi, ko a'a? Duk abin da zuciyarka ta bujiro da shi mara kyau, wannan aya tana gwada cewa Allah zai kama ka da shi. Idan aka ɗauki zahirin aya, abin da Imam wato Ashankiti yake bayani, idan aka ɗauki zahirin aya, ko da mugun tunani kai sai Allah ya taɓa ka akan shi. Muna gane wannan ko? Ya ce wa qad ja'at ayatul ukhar, sai dai an samu wasu ayoyin daban, tadullu ala annal insana, waɗanda su kuma suka zo suna nuni annal insana la yukallafu illa bima yutiq. Allah baya ɗora ma mutum sai abin da zai iya. Allah baya ɗora mutum sai me? Sai abin da yake iyawa. Kamar yadda Allah ta'ala ce la yukallifu Allahu nafsan
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
To ka zo wurin Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa rai sai iya abin da take iyawa. Abin da ya fi ƙarfinka Allah bai ɗora maka shi. Wani wuri ma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Allah baya ɗora wa rai sai iya abin da ya bata gwargwado. Shi yasa da Allah ya ce ka ciyar da iyalinka sai ya ce liyunfiqu dhu sa'atin
Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah.
wa man qadira alayhi rizquhu Sai ya ce
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mawadaci mayalwaci ya ciyar cikin wadatarsa, wa man qadira alaihi rizquhu, wanda Allah ta'ala ya takaita arzikinsa, Allah ya takura arzikinsa ba ya da shi yalwace, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, shi ko yayi ciyarwa cikin abin da Allah ya hore masa. Akwai cefanen da wani zai yi a gidansa, wani idan yayi sai ya sha kashi, ko ba haka ba? Eh, to kaji, ai mun tattauna da wani ɗan boko, ɗan boko ne, tattauna ta shigo tsakaninmu, wato yana ƙoƙarin nuna cewa me yasa ni nake da mata huɗu ina yaro ƙarami. Na ce mashi ai na gama auren mata huɗu ban ma shekara 30 ba, ko na yi 30 ɗin kaɗan ne na abin nan. Shi ne yake mamaki, ce to kaga ku ne kuke zuwa ku tara mana aiki a arewa, kaza kaza kaza, ka iya ta maganganu. Ni da shi yake gama wannan. Na ce ranka daɗe, ko na taɓa kawo yaro na ɗaya na ce a kai shi makaranta? Na taɓa kawo mutum ɗaya na ce a ciyar? Na taɓa zuwa rana ɗaya na nemi wani gudunmuwa ko taimako na karan kaina don amfanin kaina? Na taɓa yi? Sai na kawo masa waɗannan ayoyin. Na Ce ai ni Allah ya riga ya sallame ni, dan ya ce li yunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. Nace ni taken ubana mahaifi, takensa abincin gidansa a ƙoshi ko ba daɗi. Har ma an san shi da wannan taken, a ƙoshi ko ba daɗi. Ban taɓa ganin ran da ba a yi abinci ba a gidanmu, kuma muna da yawa, mun tasan mu 20. Ana ganewa? Don haka shi takensa shine a ƙoshi ko ba daɗi, a yi abincin da yawa kowa ya ƙoshi, a tabbatar babu mai jin yunwa, ko da abincin ko ba a samu daman yin mai daɗi ba. Wani ce ka gani na gaji wannan, sannan can kuma Ƙur'ani ya bani dama. To kaga sai ina iya bin wannan usulubi na mahaifina, ni ma a ƙoshi ko ba daɗi, ko ba haka ba? Tunda usulubi ne mai kyau, ina iya bin sa, tsari ne mai kyau, a ƙoshi ko ba daɗi. Can kuma Allah ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi. Muna wannan tattaunawa da shi, nace to bari in faɗa maka wani abu. Wannan abubuwan da kake ganin ana magana yanzu, kai da kake da mace ɗaya ranka shi daɗe, matar ka ɗaya ce. Nace to matar ka ɗaya ta fi mata na huɗu tsada. Maintenance da ɗaukan nauyi da abin da responsibilities na matarka guda wanda kake ɗaukan nauyinta ya fi mata na huɗu. Matarka ɗaya ta fi mata na huɗu tsada. Takalmin matarka ni ya ishe ni ma jari. Ya wace a wacen da matarka ke yi ya ishe ni jari. Daga ƙarshe ce kuma gaskiya ne fa, ko ba haka ba? Daga ƙarshe da kansa ya sallama ya ce haka ne. Na ce ni yanzu inda nake rayuwa irin matan da suka taso ne irin rayuwata, don haka sun saba, jikina ya dahu, nasu ya dahu, za mu haƙura, ba matsala. Abincin da ake ci a gidanka ƙarshe na sati guda ni zai mun wata ɗaya hada canji, ko ba haka ba? Yanayin yadda kake ka ɗauko tsarin rayuwarka da irin gidan da kake zama, irin motar da kake hawa, da yadda kake gudanar da rayuwarka, ni ba na iya yin haka don ban kai wannan ƙarfin ba. Kuma Allah ta'ala ya faɗi cikin Ƙur'ani ya ce kowa ya yi daidai ƙarfinsa. Idan ma ka cuci matarka, ai ne bayani a nan, kana da hali baka ba matarka ba, Allah ya sani. Shi yasa Allah in kana mu'amalar ka da Ubangiji ka huta, ba ruwanka da wani, kakka ji tsoron kowa, kawai abin da tsakaninka da Allah kake yi. Idan Allah ta'ala ya duba zuciyarka, iya tsakaninka da Allah kake, ka huta, ka zauna lafiya. Jama'a muna gane wannan? Don haka akwai mutumin da mace ɗaya ce amma wallahi ta fi 10. Mace mai tsada, kai akwai matar da kai ba ka ce kana son ta ba, ko an baka za ka ce ka gode. Na farko dai baka da gidan da za ka sata. Wallahi akwai matar da toilet ɗinta ya fi falonka, ko ba irin su? Bayinta da take wanka da bayan gida, bayi ya fi falonka. Ashe kenan kowa da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce me? Ya ce kowa da wurinsa, ko ba haka ba? Yawwa, in baka da gashin wanci baka kitson wanci. Kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi, daidai ruwa daidai kurjinsa. Duk ba haka ba washe ce ba? To Allah ya gyara zukatanmu. Don haka Allah ta'ala ya ce fattaqullaha mastata'tum, ko a wajen tsoron Allah ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya ƙarfinku, iya iyawanku, haka aka ce. To wa'annan ayoyi da suka zo irin su fattaqullaha mastata'tum, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha da sauransu, suna gwada mana cewa Allah ba zai kama mutum ba da abin da ya tunani a zuciya, wanda tunani yayi, kai tunanin mugun abu ba za a kama ka da shi ba. Wuri ɗaya ne za ka je da muguwan niyya, baka aikata laifin ba, amma ka je da niyya, jikinka ya gaya maka. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Allah ta'ala ce wanda ya nufi garin Makka ya tunkari haramin Ubangiji, wa man yuridu fihi, niyya kawai, bi ilhadin, da ainihin karkacewa da karkata da taurin kai da ainihin aiki na kafirci da shirka, ko ya tafi da wannan niyya, wa zulmin, da niyyar zalunci, ka tafi da niyyar satan waya, ko ka tafi da niyyar satan kuɗi Makka, ko ka tafi da niyyar fasikanci, ko ka tafi da niyyar wani sako, niyya kawai Allah ya ce idan mutum yayi, nuziquhu min azabin alim, sai mun ɗanɗana masa azaba. To nan ne kaɗai Allah ke wa mutum azaba da niyya.
Jama'a muna ganewa? Amma in dai niyya ce, ba a yi wa bawa azaba a kanta. To jawabi da malamai suka bayar, suka ce wannan aya wa in tubudu ma fi anfusikum, suka ce aw tukhfuhu, suka ce aya ce ma mansukha, Allah ya share ta da faɗin sa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Jama'a muna ganewa? Wannan shine fahimtar shi al-Imam Shankiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Don haka al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo wannan aya lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ya ce labari ne Allah yake ba mu cewa mulkin sama da ƙasa da abin da ke tsakani duka na Allah ne. Sannan Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikinsu yake tsakaninsu. Sannan ba abin da ke ɓoyuwa gare shi na zahiri da sirri. Abin da aka bari a zuciya ko mun ƙanƙanta sa bai iya ɓoyuwa ga Allah, baya ɓoyuwa ga Allah. Wa akhbara annahu sayuhasibu ibadahu ala ma fa'aluhu. Allah ta'ala ya ba da labarin zai wa bayi hisabi, zai musu lissafi da ƙididdiga akan abin da suka aikata, wa ma akhfahu fi sudurihim, da abin da suka ɓoye cikin zukatansu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Sai ya ce
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Daga nan fa.
والله على كل شيء قدير.
A can cikin Ɗaha ya ce ya alamu sirra.
يعلم سرهم وجهرهم.
Ya alamu sirra wa akhfa. Haka ne?
فإنه يعلم السر وأخفى.
To wannan ya alamu sirra wa akhfa, wannan kalmar Allah ta'ala shine masanin sirri kuma shine masanin abin da yake ɓoye. Shi yasa Allah ta'ala ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, ku ɓoye mugun nufi ko wani abin da kuka ɓoye a cikin zuciya, aw tubduhu, ko ku bayyana shi, ɗaya ne a wurin Allah. Ka bayyana ka ɓoye a wurin Allah ɗaya ne. Ya alamuhu Allah, Allah ya san shi, kai ba shi kaɗai ba, wa ya alamu ma fi samawati wa ma fil ard, ya san abin da ke cikin samai da abin da ke ban ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Don haka ma Allah ta'ala ce fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, shine masanin sirri da abin da ke ɓoye. To wannan aya da Allah ya sauke irin waɗannan ayoyi, ishtadda zalika ala sahaba, abun yawa sahabbai tsanani, sun ji nauyin abun sosai, suka tsorata da irin hisabin da Allah zai yi na babban aiki da ɗan ƙaramin aiki. Wannan kuma yana daga ciki wa hadha min shiddati imanihim wa iqanihim, wannan saboda tsananin imanin su da tabbacin yaƙini, sun san duk abin da Allah ya faɗa babu shakka ba kokonto haka nan yake. To sai hankalin sahabbai ya tashi. Don haka an samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lokacin da Allah ya saukar da lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abin yayi wa sahabbai tsanani. Fa'atau Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama thumma jasau ala rukabi, suka zo suka samu manzan Allah, suka faɗi akan guyawunsu, suka zazzauna gaban manzan Allah. Wa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, kullifna min al'amali ma nutiq, Allah ya ɗora mana ayyuka wanda za mu iya. Tabbas Allah ya ɗora mana aikin da za mu iya kuma mun yi. Misali, an ɗora mana sallah, wasu siyamu, wal jihadu, was sadaka. Allah ya ɗora mana sallah da azumi da sallah da sadaka da zakka, duk mun yi wannan, muna iyawa kuma mun yi jihadi. Wa kada unzila alayka hadhihi al-ayatu wala nutiquha, yanzu Allah ya sauka maka da ayar da ba mu iyawa da ita. Eh, ita ce ayar nan dai da muka karanta. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum, kuna so ku yi irin magana waɗanda aka ba littafi kafin ku, irin maganar da suka yi na rashin ladabi ga Allah, ita kuke so ku yi? Sami'ina wa asaina, an ji amma ba za a yi ba, an ji an saba, an ji din amma ba za a yi ba, haka kuke so ku yi wa Allah kuma? Bal qulu, to ku ina ba ku shawara tun daga ni gaban ku, ku ce sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wannan kalmar annabi ya fara ba su ita a matsayin shawara kafin Allah ya zo ya wahayinta, ko ku faɗi haka, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Falamma aqarra biha alqawmu, Wa zallat biha alsinatuhum, lokacin da kowa ya yarda da wannan magana, harasan su suka kama wannan magana, anzalallahu fi athariha, sai Allah ya saukar bayan ta ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi. Ai za mu je kanta ko? Eh, yanzu mun yafe wa alarama, muna nan zuwa kan ayar. Jama'a mun gane ayoyi ne masu alaka da juna. Sai Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna har zuwa ƙarshe, wanda insha Allah su ma yau za mu ji su da izinin Allah. Daga ƙarshe ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat har zuwa ƙarshe. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 125. To don haka aka samu hadisi ma daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah tajawaza li ummati ma haddathat bihi anfusuha. Allah ya yafe wa al'ummata abin da ta yi magana zuci da shi. Duk maganar da ka yi a zuciyarka, in dai a zuciya ka yi, matuƙar baka furta ba, to Allah ta'ala ya yafe maka. Ma lam yatakallamu aw ya'malu bihi, matuƙar baka furta ba kuma baka aikata ba, baka furta ba ko baka aikata ba, Allah ya ƙyale ka. Amma in ka furta to yanzu ya shiga cikin hisabi, in ka aikata ya shiga cikin me? Ya shiga cikin hisabi. Amma in ba haka ba to an ƙyale ka, ya fita daga cikin hisabi. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 127. Har yanzu wancan hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba da labari cewa Allah ya ce idza hamma abdi bi sayyi'atin, Allah yana gaya wa mala'iku idan bawa yayi niyya ya yunkura zai aikata wani aiki na sabo, fala taktubuha alaihi, mala'iku kada ku rubuta. Yayi niyya ya kama hanya tunkwal tunkwal ko tunkwal tunkwal, tangas tangas, ya nufi gidan giya, kar ku gaggawa rubutawa, ba a san yadda za a kare ba, kila ya iya wucewa masallaci. Ya kama hanyar gidan giya, ƙarshe ya ji kiran sallah kuma Allah ya karkato zuciyarsa ya nufi ina? Masallaci. Sai Allah ya ce wa mala'iku kar su rubuta, fa in amalaha, in aka yi rashin sa'a sai da ya aikata, sai da ya je dan kurba, faktubuha sayyi'a, ku rubuta zunubi guda. Wa idza hamma bi hasanatin, idan yayi niyya aikata aiki na ƙwarai, bai aikata ba, niyya kawai yayi, yau ya kudura niyya zai je tahajjudi, sai ku rubuta mai lada. Niyya kawai yayi, ku rubuta mai lada. Falam ya amalha, bai samu dama ya aikata ba, a rubuta mai lada ɗaya. Ladan niyya zuwa tahajjud, ladan niyya zuwa masallaci, ladan niyya zuwa wa'azi, ladan niyya zuwa makaranta, ku rubuta mai lada guda. Fa in amilaha, in ku har ya aikata, faktubuha asharan, ku rubuta mai 10. Ai shine suke cewa tir da wanda ɗayansa tafi gomansa. Zunubi ɗaya za a rubuta, lada 10 za a rubuta, amma har ɗaya ɗaya ne ya tare ya wuce goma goma nan, kaga ai bawa ya taɓi. Allah ya tsare mu da taɓewa. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 128, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 200 da ainihin 80. Har yanzu akwai wani hadisi na Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda yake cewa ja'a nasu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fasa'aluhu. Wasu mutane ne suka zo wajen manzon Allah suka tambaye shi cewa inna najidu fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bihi. Mukan ji a cikin zuciyarmu abin da mutum bai iya magana da shi. Wato zuciyarmu kan raya mana miyagun kalmomin da in muka furta su matsala ne, amma haka za mu riƙa ji a ranmu. To shi Allah daga ina ya zo? Ba mutum kan ji wannan ba? Shi Allah waye yi shi? Irin wannan kalmomin ko suka ce mukan ji haka. Kala ya ce wa kada wajadtumuhu, kukan ji haka din kuwa, tabbas kuna ji da gaske? Qalu na'am, suka ce ƙwarai ya Rasulullahi muna ji. Kala ya ce zaka sarihul imani, wannan yana nuna maka kana da tantagariyan imani, alama ce ta tantagariyar imani. Har yanzu dai duk da wannan harin da shedan yake kawowa baka bar musulunci ba, kana nan kana yi, alama ce ta mai tantagariyar imani. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 132, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 970, yana nan cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 148. Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya kara masa yadda, shi ma yana cikin wanda ya ce wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fa innaha lam tunsakh. Yace a'a, magana cewa an shafe ta bai taso ba, ba mun ji cewa ɗazu an shafe ta ba. Yace a'a, tana nan, sai dai shi Allah ta'ala Ranar tashin alkiyama ne wannan magana za ta taso. Idan Allah ya tara halittu gaba ɗaya, wato kowa gashi ya halarci filin alkiyama, ya ƙulu sai ce inni ukhbirukum bima akhfaytum fi anfusikum. Sai Allah ya ce yau zan ba ku labarin abin da kuka ɓoye a cikin zukata, yau zan gaya muku, wanda malam ya tsale alaihi mala'ikati, ko mala'iku na ba sani ba, mala'iku ba su san abin da ke zuciyarmu ba. Muna ganewa? Allah kadai shi kadai ya kadaita da sanin abin da ke zuciya. Fa ammal mu'minuna, su mu'minai, fa yukhbiruhum wa yaghfir lahum, sai ya gaya musu wane ya da ka taba kudura sharri kaza amma na yafe maka. Ana ganewa? Da ka yi kaza na yafe maka. Haka za a yi wa muminai. Shine faɗin Allah yuhasibukum billah. Wannan faɗa musu shine hisabin, in ji Abdullahi da Abbas. Allah ya maka hisabi kenan, ka san ya sani, ya hukunta ka kenan. Eh, ai hukuncin da ba dukan ka za a yi ba, to alhamdulillah. Eh, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa yukhbirukum, wato zai ba ku labari. Wa amma ahlu shakki ashakki war raibi, waɗanda suke da shakka a zuciya da 'yan kokwanto, anya Allah nan gaskiya ne, da irin wannan tunani, fa yukhbiruhum bima akhfawhu min at-takdhibi, Allah zai ba su labarin at-takdhibi alladhi akhfawhu kenan, ƙaryata wanda suka ɓoye a zuciya. Shine faɗin Allah ta'ala da ya ce fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. Allah zai yafe ma wanda ya so, zai yi azaba ga wanda ya so. A wata aya ya ce walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, Allah zai kama ku da abin da zuciyarku ta aikata, ay mina shakki wan nifaqi, wanda ya kudura shakka da munafunci a zuciya, Allah zai damƙe shi da wannan. Allah ta'ala ya tsare mu. To sai Allah ta'ala yake cewa amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Sai ce
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Aya ta 285, Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Manzo ya yi imani da abin da aka saukan masa daga Ubangijinsa. Hakanan muminai sun yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzo daga Ubangijinsa. Manzo ya yi imani, muminai ma sun yi imani. Sai ya ce kullun amana billahi, kowane cikin manzon da muminan, kowane daga cikinsu ya yadda da Allah da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambancewa tsakanin wani manzo. Mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Isa. Ana ganewa? Dan an samu wani gingime man arne, wani Kirista ko wani bamagujan arne ya aibata Annabi Muhammad, wannan mu da shi ne ma iya casa shi, amma mu ba za mu taɓo Annabi Isa don shi ya ji haushi ba. Da wannan muke ganin wautar wasu mutane, wai mutum an saba mashi an taɓo annabi, wai shi ma zai taɓo Jesus. Kai ka san waye Jesus ɗin nan kuwa? Annabi Isa ne. A cikin dubun dubatan annabawa Allah ya zaɓi guda 300, a cikinsu ya zaɓe guda 25 ya ambace su a ƙur'ani. Annabi Isa yana cikinsu. A cikin 25 ɗin ya ware guda biyar ulul azmi, Annabi Isa yana cikinsu. Annabi Isa shine annabin da ya ainihin aje aiki, manzanmu Annabi Muhammadu ya karɓa. Don haka mu mun fi Kirista ganin girman Annabi Isa. Wallahi azim, yana rantsuwa da Allah da raina ke hannunsa, mu musulmi mun fi Kirista sanin darajar Annabi Isa. Wallahi azim, ina faɗin wannan, mu musulmi wallahi mun fi Kirista sanin darajar Annabi Isa, mun fi su sanin wane ne Annabi Isa. Kuma imani da Annabi Isa, mu mun ɗarawa Kirista yin imani da Annabi Isa. Ana ganewa? Hakanan Annabi Musa, hakanan sauran manzanni. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambance ɗaya cikin manzannin Allah.
Wa qalu, suka ce, ba annabi ya ce ku ce sami'na wa ata'ana ba? Sai suka ce sami'na wa ata'ana, mun ji abin da Allah ya faɗa, mun yi ɗa'a ga abin da Allah ya faɗa. Don haka ma gufuranaka rabbana, ya Allah muna neman gafararka ya Ubangijinmu, wa ilaikal masir, makoma gare ka take. Al-imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, cikin littafinsa na tafsirin Alkur'ani ya ce wannan aya da Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi, to sai ya kawo hadisi na Abi Mas'udin Uqbatu bin Amr, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-ayatani min akhir suratul Baqara, ayoyin nan guda biyu a ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu kenan ko, da wancan la yukallifu Allahu nafsan ko, waɗannan ayoyi guda biyu man qara'ahuma fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta su cikin dare sun zama mishi kariya daga dukkan sharri, sun ishe shi duk wani abin da za a yi na ibada a wannan daren. Alhamdulillah. Muna ganewa? Ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu zuwa ƙarshe. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 4008, yana cikin Muslim, hadisi na 807, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1134. Don haka da Allah ta'ala ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, ikhbarun ne anin nabi bidhalika. Allah yana ba mu labarin manzon Allah cewa ya imani. Da aka ce wal mu'minuna, wannan ataf ne, ɗori ne akan wancan jerin magana ne. Annabi ya yi imani kuma muminai ma sun yi imani da Allah. Thumma akhbara anil jami', sai Allah ya ba da labarin gaba ɗaya, manzon shi karan kansa da kuma sauran al'umma gaba ɗaya. Faqala, ya ce kullun amana billahi, dukkan su sun yi imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Fal mu'minuna, kaga mu'minai, yu'minuna bi anna Allah wahidun ahad, sun yadda Allah shi kaɗai ne, fardun samad, la ilaha ghairuhu wa la rabba siwahu. Duk mu'minai sun yadda da wannan. Wa yusaddiquna bi jami'il anbiya'i war rusuli, mu'minai sun yadda da annabawa gaba ɗaya. Kai, wanda ma bai yadda da Annabi Isa ba musulmi ba ne, wanda bai yadda da Annabi Musa ba musulmi ba ne. Mu sai ka yadda da manzanni, domin la nufarriqu baina ahadin min rusuli, duk mun yadda da su gaba ɗaya. Wal kutubil munazzalati minas sama'i ala ibadillahi al mursalin wal anbiya'i, da littafan da Allah ya saukar daga sama ga bayansa manzanni da annabawa, wanda masu imani la yufarriquna baina ahadin minhum, ba su ainihin bambancewa tsakanin wasu, gaba ɗaya sun yadda da annabawa yadda gaba ɗaya. To kaji, sun yadda cewa dukkan su gaba ɗaya a wajen muminai baruna ne, sadiquna baruna, masu gaskiya ne, masu bin Allah ne, rashiduna mahadiyuna haduna, masu shiriya ne, masu shiryawa ne ila sabilil khairi. Duk mun yadda babu wani annabi guda ɗaya wanda ya zo mai batarwa. Duk annabawa gaba ɗaya mun yadda cewa masu shiryawa ne. Wa in kana ba'dhum yansakhu shari'ata ba'din bi idnillahi, duk da wasu annabawan suna shafe shari'ar wasu annabawa da izinin Allah, hatta nusikhal jami'u bi shar'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har aka zo ƙarshe gaba ɗaya aka shafe shari'ar gaba ɗayansu da shari'ar manzanmu Annabi Muhammad, shine cikamakin annabawa, jagoran manzanni gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, alladhi taqumu sa'atu ala shari'atihi. Shi kan shari'ar annabi ba mai shafe ta har sai alkiyama ta tsaya akan wannan shari'a ta annabi. Wala tazalu kuma ta'ifatun min ummati alal haqqi zahiri, ba za a gushe ba wasu daga cikin al'ummata suna nan tsaye akan gaskiya, ba su sauka daga kan gaskiya. To faɗin Allah ta'ala da ya ce wa qalu sami'na wa ata'na, ai sami'na qaulaka ya rabbana, ya Ubangiji mun ji zancenka, wa fahimnahu, mun fahimce shi, wa qumna bihi, mun tsayo akan zancenka ya Allah, wamtathalna al'amala bi muqtadahu, mun tsayu za mu aiki da abin da kace ya Allah, duk abin da ka faɗa za mu aiki da shi. Gufranaka rabbana, kaga wannan su'alun ne lil ghafri war rahma, suna roƙon Allah ya musu gafara ne. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce faɗin Allah da ya ce Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna, har zuwa faɗin Allah gufranaka rabbana. Qala ya ce qad gafartu lakum, Allah ce ku je na gafarta muku. Wa ilaikal masir da aka ce ai ilaikal marji'u wal ma'abu, ya Allah makoma, ya Allah inda za a dawo wajenka ne yawmal hisabi yawmal qiyama, ranar hisabi ranar tashin alkiyama. Don haka an samu hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ta'ala ya kara masa yadda, wanda shi ma ya yi bayani irin na Abdullahi dan Abbas. To a gurguje da yake yau muna yin abin ne muna takaita shi ko muna so insha Allahu a sauka a yau. To sai Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat.
Sai ya ce
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Sai ya ce
Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala al-qawmil kafirin.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora wa rai sai abin da take iyawa. Laha ma kasabat, aikin da rai ta yi to ladan na nan nata ne, wa alaiha ma kasabat, haka nan abin da rai ta aikata na ba daidai ba kuma yana kanta. Rabbana la tu'akhidhna in nasina, ya Allah idan muka yi wani aiki cikin mantuwa muka saba maka, ya Allah kar ka kama mu. Au akhtana, ya Allah in muka yi kuskure kar ka kama mu. Ana ganewa? Idan muka yi wani aiki bisa mantuwa irin ta ɗan adam muka manta muka saba maka, ya Allah kada ka kama mu da shi. Ya Allah idan muka yi kure muka aikata akan kure kada ka kama mu da shi. Rabbana wala tahmil alaina isran, ya Allah kar ka dora mana nauyi kama hamaltahu ala allazina min qablina, kamar yadda ka dora nauyi akan waɗanda suka zo kafin mu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ya Allah kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Wa'fu anna, ya Allah ka yafe mana. Wa ghafir lana, ya Allah kai mana gafara. Warhamna, ya Allah ka ji kanmu ka tausaya mana. Anta maulana, ya Allah kai ne mai jibbantan al'amarinmu. Fansurna alal qawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan mutane kafirai. Wannan ita ce aya ta 286 a cikin suratul Baqara, kuma aya ta ƙarshe a wannan sura. Al-Imam Ibn Kathir ya ce ai wato la yukallifu ahadan fawqa taqatihi, Allah baya dora wa bawa abin da yafi ƙarfinsa, Allah baya yin haka nan. Wa hadha min lutfihi ta'ala bi khalqihi wa ra'afatihi bihim, wannan yana daga cikin tausayin Allah da jin kan bayi wa ihsanihi ilaihim, da ainihin tausayi da Allah yake ji na bayi da kyautata musu. Wa hadhihi an-nasikhatu rafi'atu lima kana ashfaqa minhu sahaba, wannan aya da ita Allah ya ɗauke wa sahabbai waccan aya ta farko mai nauyi, to da wannan Allah ya ɗauke musu wancan nauyi da ya dora musu. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ko to wannan la yukallifu Allahu nafsan sai ta zo ta share wancan. Ai huwa wa in hasaba wa sa'ala, Allah ko da yayi hisabi ya tambayi bawa akan abin da yayi a cikin zuciyarsa, la yu'adhibu illa bima yamliku shakhsu daf'ahu, Allah baya wa bawa azaba sai da abin da bawa na iya tunkuɗe shi, amma ya ƙi tunkuɗe shi. To kaji, amma kaman tunani irin na wasu wasin shaidan, shi Allah wa ya halicce shi ba haka yake sa mutum ba, shi Allah kaza kaza, ko ba haka shaidan yake zuwa ba. To wannan wasu wasin shaidan ne mutum baya iya tunkuɗe shi. Wane mutum? Faɗin Allah ta'ala da ya ce laha ma kasabat ay min khairin, kowace rai abin da ta aikata na alkhairi yana kanta, wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata min sharrin na sharri yana kanta. Wa zalika fil a'mali allati tadkhulu tahta at-taklif, cikin ayyukan da aka ɗora wa bawa. Sun makala ta'ala, sannan daga baya sai Allah yake cewa murshidan ibadahu ila su'alihi, Allah yana mai shiryar da bayansa, yana nuna musu mahimmancin su roƙe shi. Wa qad takaffala lahum bil ijaba, Allah ya ɗauke musu nauyin zai karɓa musu.
Kama arshadahum wa allamahum an yaqulu, kamar yadda Allah ta'ala ya shiryar da bayi, ya nunar da su, ya karantar da su su riƙa faɗin rabbana la tu'akhidhna in nasina. Wannan ka yawaita wannan addu'a cikin tahajjudinka, rabbana la tu'akhidhna in nasina, tunda kai ka san ka tobarar da kai, ko ba haka ba? Lokacin warwarewa yayi, ka yi ƙoƙari ka warware, ka samu ka warware bayan sallah kuma sai ka dora. Ba fa cewa aka je kai saba Allah ba, amma tun da dai halinka ne kuma halina ne, ko ba haka ba? Yawwa, yanzu nan wani ya kagara koma azumi, a ce an gama azumi a koma cin abinci, a koma katobara, a ɗora inda ya tsaya kafin azumi. Ce to shedan ya dawo. Wani ma ya ce mai gida barka da dawowa, ta ina za mu fara? Kaga wannan azumi bai amfane shi ba. Wai mai gida barka da dawowa, ta ina za mu fara? Allah ya gyara zukatanmu. To don haka Aufa Allah haraman, ko mun aikata wani haramun, aw akhtana sawaba fil amal, ko mun gocewa, mun kaucewa daidai a wajen aiki, jahalan minna bi wajhihi shar'i, saboda mun jahilci fiskar shari'a na wannan aikin. Idan muka ya Allah kar ka kama mu da shi. Sa'id ibn Jubair tabi'i yayi riwaya daga Abdullahi dan Abbas yake cewa lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da Allah ya saukar da amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna, to ila qawlihi, zuwa faɗin Allah la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, qalu misla zalika, sai suka faɗi wancan abin da annabi ce su faɗi. Qala Allah, sai Allah ya ce qad fa'altu, abin da kuka roƙa a nan ayan na baku. Ba kun ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana ba? Allah ce qad fa'altu, na baku wannan dama. Al'umma annabi Muhammad ita kaɗai ta samu wannan fa. Da kayi laifi sai ka ce ya Allah na tuba, kuma sai a share. Sauran al'ummomi ina, mutum ya laifi sai ya kashe kansa, hukuba iri-iri, amma mu sai dai a daga hannu. Allah ce qad fa'altu, na baku. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, qalu mithla zalika, suka faɗa haka. Allah ya ce qad fa'altu, shi ma a gaya musu na bayar, ba zan ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu ba. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna, ya ce qad fa'altu. Wa'fu anna, suka ce wa'fu anna, ya ce qad fa'altu. Ana ganewa? Duk abin da al'umman nan ta roƙa Allah ce qad fa'altu. Duk abin da ta roƙa qad fa'altu, na yi. Alfarma muke nema, na ba da. Alfarma muke so, na yi maku. Allah mun gode maka. Allahu akbar. Hadisin yana cikin takhrij mushkil al-athar, juz'i na 4, shafi na 317. An samu hadisi na Thawbana maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato ɗaya ne daga cikin bara, an san bara ko? Bara na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Thawban. Yace manzon Allah ya ce rufi'a an ummatil khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. An yafe ma al'ummata abubuwa guda uku. To abin da suka yi cikin ukun nan Allah bai kama su da shi, in ji manzon Allah. Abu na farko shine al-khata, kuskure. Idan al'ummata ta aikata kuskure sai Allah ya kau da kai. Wan nisyan, da abin da al'ummata suka yi dan mantuwa. Wani dalili ya sa baka yi sallah ba, baka samu sallah ba, kawai sai ka zo kai zaune baka yi sallah ba sai ka manta. Can an jima bayan awa ɗaya ko biyu sai ka tuno, sai ka tashi da wuri, lokacinta ne sai ka je kai. Sadda ka tuna shine lokacinta. Wannan mantuwar da kai baka yi cikin lokaci ba, Allah ta'ala ba zai kalla ba. Ba da gangan kai ba, kai ne da me? Da mantuwa. Muna ganewa ko? To ba za a duba wannan ba, sai a kyala bawa. Wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta wa al'ummata. To kaji, ai la tukallifuna min al'amali, faɗin Allah rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina, la tukallifna min al'amali shaqa, ya Allah kar ka dora mana aiki mai wahala. Wa in ataqnaha, ko da za mu iya, kama sharatahu lil umami al madiyati qablana, kamar yadda ka dora al'ummomin da suka gabace mu. To mu ka sanya mana sauƙi, ka ɗauke mana, ka kawo mana sauƙi irin wanda allati ba asta nabiyaka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ka aiko annabin ka da shi, nabiyur rahmati, annabin rahama, wanda ka kawo shi ya ɗauke mana nauyace nauyace da yake kan wasu al'ummomi da suka zo kafin mu. Min addinil hanifi sahali as-samhi, na addini mai sauƙi, ko ba haka ba?
Ai kaga duk abin da za ka gani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓi ba, sauƙi da tsanani, face Annabi ya ɗauki me? Ya ɗauki sauƙi. Amma mu yanzu sai ga mutum ko a addini ya ɗau ɓangaren zafi da tsanani, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Muna ganewa? Ba daidai ba ne. Allah ya ba mu iko mu gyara. Faɗin Allah ta'ala ce rabbana wala tuhammilna ko wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ay min at-takalifi wal masa'ib wal bala. Ya Allah, kar ka dora mana nauyi da masifu da bala'o'i. Ai kaga ana cikin bala'i a jihohin arewa. Allah ka sa dalilin zuwan sabuwar gwamnatin na a samu sauƙi. Amma wannan karan an sha wuya. Ɗazu nake tattaunawa da wasu mutane, suka ce shi dai a sanin shi a garin su ba gidan da ya rage da shanu. Ya ce bana ma bai sanya za su yi noma ba, shanu ba mai saniya. Dan in dai kana da saniya guda gidanka, dalilin ta ana zuwa kashe ka. Ya ce tunkiya wannan in dai kana da kwara ɗaya zuwa biyar, yanzu ka zama rayuwarka na cikin haɗari. Ƙauye fa an hana kiwo, an hana noma. Wannan ba bala'i ba ne? To Allah kar ka ɗora mana bala'o'i da masifu ya Allah. Wala tabtalina bima, wato bima qablana ko bima la qibala lana bi. Allah kar ka ɗora mana abin da ba mu iya shi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa'afu anna, ya Allah ka yafe mana abin da muka yi maka, fi ma bainana wa bainaka, abin da muka aikata tsakaninmu da kai, mimma ta'lamuhu min taqsirina wa zalalina. Ya Allah, abin da ka sani na gazawanmu da kurakuranmu da wuce iyaka da zamiya, wa gafir lana fi ma bainana wa baina ibadika. Ya Allah ka yafe mana abin da ke tsakaninmu da bayinka. Fala tudhhirhum ala masawi'ina. Ya Allah kar ka nuna wa bayi mummuna aikinmu. Ai kaga nan kowa yana da kyakkyawan aiki ko mummuna kowa yana da shi, amma kyakkyawan muka sani, mummunan fa Allah ya suturta ko? To ya Allah ka ƙara suturta mummuna aikin mu, kar ka fito da shi a gani. Wa amalil qabiha, da abin da muke yi mara kyau, ya Allah kar ka fito da shi a gani. Warhamna, ya Allah idan alkiyama ta tsaya ka ji kanmu. Ai fi ma wato yustaqbalu, abin da muke fuskanta na lahira. Fala tuqina bi ko wato kar ka jefa mu bi tawfiqika fi dhanbin akhar. Ya Allah kar ka jefa mu cikin wani zunubin, ka bar mu cikin sutura. Wali hadha, to don wannan dalilin ne, innal muzniba muhtajun ila thalathati ashiya. Duk mutumin da ke da zunubi yana buƙata abu uku. Abu nawa? Abubuwa guda uku. Na farko, an yi afu Allahu anhu fi ma bainahu wa bainahu. Allah ta'ala ya yafe masa tsakaninsa shi da Ubangiji. Ana ganewa? Abu yana buƙata abu uku. Abu na farko da kake buƙata, Allah ya yafe ma kai da shi, kai da shi ba wanda ya sani ya yafe maka. Abu na biyu, wa an yasturahu an ibadihi fala yafdahahu bihi bainahum. Allah ya suturta maka zunubin, ba zai tozarta ka da shi ba cikin mutane. Idan aka kama mutum ba ya tozarta ba? Yanzu duk wanda aka kama aka nuna shi a talabishin, 'yan sanda na masa interview yayi sata, har zuri'arsa jikan jika, ya riga ya tozartar da kansa, ya tozarta mai zuri'arsa. Muna ganewa? To idan Allah ya so sai ya suturta wa bawa. Bawa yana buƙatar aiki na farko Allah ya masa afuwa, na biyu Allah ya masa me? Ya suturta masa kai ya tozarta shi a gani. Na uku, wa an ya'simahu fala yuqihu fi nadhirihi. Bawa yana buƙatar Allah ya tsare shi kai ya jefa shi cikin zunubi irin wanda yake yi, domin asali sabo yana haifan sabo. Idan kana wani sabon to zaka shiga wani. Duk wanda yake shan giya sai kaga ya wuce neman mata, duk wanda yake neman mata sai ya wuce kaza, duk wanda yake kaza sai ya wuce kaza, duk wanda yake kaza sai ya wuce kaza. Muna ganewa? Sabo yana haihuwar sabo ne. Wa qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce anta maulana, ya Allah kai ne majibancin mu, ai waliyuna wa nasiruna, ya Allah kai ne mai taimakon mu, kai ne mai jibintan mu. Wa alaika tawakkalna wa antal musta'anu, ya Allah gare ka muka dogara kuma kai ne mai taimako. Ba wanda yake taimako sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai wa? Sai Allah. Muna ganewa? Wannan shine gaskiyan magana. In dai taimako za a nema, ba a neman taimako a wurin kowa sai wurin Allah. Amma idan ka tashi faɗan wannan magana, to idan sunan annabi ya shigo ana so ka yi ladabi. Akwai abin da za ka iya gaya ma wani ba za ka gaya wa annabi ba. Magana ta saboda Allah, ko kai na dube ka na ce Alhaji ko kai ban neman taimakonka, ba za ka ji daɗi ba. Duk da cewa akwai taimako kala biyu ne, akwai wanda bawa zai iya, akwai wanda bawa bai iyawa, akwai wanda Allah kaɗai zai iya. Ana ganewa? Duk annabawa ba su iyawa. To yana da kyau in zan faɗi wannan lafazin in faɗe shi, saboda ina magana ne da mutane guda huɗu. Ina magana da musulmi da wanda ma ba musulmi ba, da munafukai, ina magana da 'yan bida'a, A ciki ma kana da mutane makiya, kana da masoya, wani zai fahimce ka amma ya juyar da fahimtar, wani kuma asalan ba zai fahimce ka ba. To yana da kyau in za a faɗi magana in ta shafi annabi to a yi ladabi. Ana ganewa? Ko magana kake kan maulidi, to maulidi ka sani ana magana haihuwa annabi ne, shi maulidin za ka faɗi bid'a ne kuma kai bayani a kai. Amma in ka zo wajen faɗan annabi da sunansa, to nan za ka yi ladabi, ka san da wa kake magana. Annabi ba wasa ba, ba a wasa da annabi. Ana ganewa? Kuma ba a daga wa kowa kafa akan manzon Allah. So sai ya zamanto yan uwa masu karantarwa mun sanya wannan cikin tsari. Yana da kyau mai amfani da lafazin da ya fi dacewa, lafazi mai kyau dangane da abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan ma ko da sahabbansa ne suna da wannan daraja a wurinmu. To don haka wala haula wala quwwata lana illa bika, bamu da ta cewa, bamu da yadda zamu iya sai yadda ka so ya Allah. Fansurna alal qawmil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan kafirai, allazina jahadu dinaka wa ankaru wahdaniyataka, wayanda suka yi musun addinin ka, suka ainihin yi inkarin wato kadaitarka, wa risalati nabiyika, da kuma manzancin manzanka, suka bauta ma waninka, wa ashraku ma aka min ibadika, suka ainihin haɗa ka da wasu daga cikin bayinka. Ya Allah ka taimake mu akan kafirai. Waja Allah nal aqibata alaihim fid dunya wal akhirah, ya Allah ka sanya mana nasara duniya da lahira akan kafirai. To ƴan uwa masu daraja, Bahaushe yana cewa laifin daɗi me. To Allah ya kawo mu ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, kuma insha Allah wannan shine ƙarshen karatun yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To gashi za a karanta tambayoyi, na so mu saurari bakon namu. Kafin a dawo tambayoyi.
الحمد لله، الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على نبي رفع أن الخطا به ونسيان معه، وآله وصحبه ومن تلا، مع السلام ما ارتقى إلى الأولى. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan majalisi mai albarka, majalisin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu mujahidai, ni ina ce mai limamin turnuku na Abuja, babban shehin malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, hafizahullah. Ya rabbi, muna roƙonka irin karantarwar da mala yake muna, Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna. Allah ya tayan mai daga cikin zuri'a shi waɗanda za su gade shi ga wannan aiki. Na sha gaya ma malam, yanzu iyayenmu shekaru sun kama, matsayinmu na matasa muna son mu ji waɗanda suke buɗe wuta sosai, masu cajin batirinmu. Don haka idan ina son in ƙara samun ƙarfin gwiwa da caji, to sai in saurari karatun malam, sai in ji na ƙara samun ƙarfi da rashin tsoro a wajen gabatar da da'awa. Lokacin da aka turo ni tafsiri a Abuja, na kira malam na ce ba zai yi a turo ni tafsiri a nan Abuja in shigo Abuja ba, ba tare da ya san da cewa zan shigo ba, saboda irin mutunta ni da yake yi. Duk lokacin da na shigo ko ya ji labarin zan shigo, in dai zan gabatar da da'awa Abuja, shine yake yawatawa da ni a wajaje da dama in gabatar da karatu. Allah ya mai jagora, ya saka mai da alkhairi, da shi da ɗan uwa amini na babban malaminmu a Sheikh Malam Hassan Al-Misri. Dukkanin dai kowa mu ne mu kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. A tsakani da Allah, ni dai na ɗauki darussa a cikin karatun da malaye muna, musamman abin da ya shafi al'amarin Ubangiji da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: lillahi ma fi samawati wa ma fi al'ard wa in tubidu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Mun ji bayanan da malaye muna da yawa abin da ya shafi al'amarin Ubangiji. Bayi sai kaga suna mantawa da Ubangiji yana sane da abin da suke aikatawa.
Akwai abubuwa guda uku waɗanda da yawa daga cikin mutane, musamman maza, za su kaɗa su a cikin wuta. Allah ya kare mu. Abu na farko shine al'amarin abin da ya shafi wannan waya da muke aiki da ita. Da yawa akwai bayi waɗanda ba su ko ɗauke ta wani abu wanda ake rubutawa daga cikin ayyukansu da suke yi ba, wanda in ya zamanto Ubangiji yana sane da abin da yake cikin zuciyarmu, min babi aula ga wayar da muke riƙe da ita, ba komi ba ne, wani abu ne na daban. Abu na biyu, abin da ya shafi zamantakewarmu da iyalinmu. Da yawa akwai waɗanda suke ganin saboda an ba su aure, wani ya ɗauko 'yar wani daga uwa duniya, yanzu yana ganin babu wanda ya isa, shine yana ƙallawa ko babu gaba. Bai sani ba cewa za a koma gaban Ubangiji, duk abin da yawa wa'annan familin nashi yana nan rubuce, gobe alkiyama za a zo da shi. Abu na uku, abin da ya shafi mulki. Da yawa akwai waɗanda suna ganin mulkin da suke riƙe da shi kamar su ne suke da sai abin da suka ce. Don haka da abin da ya zamanto Allah ya ce a yi da wanda bai ce a yi ba, dukkanin shi suna haɗawa, babu ruwansu. Haƙƙin mutane baya gabansu, balle ma haƙƙin Ubangiji. Abin da ya shafi family, sati ɗaya da ya wuce na saurari wani karatu da babanmu, babban shehin malami, Profesa Sheikh Isa Ali Pantami ya kawo kissan wasu, wata baiwa Allah ce ma ta rubuta takarda, mahaifinsu babu ruwan shi da su, su ne suke ta ƙoƙari ya za a yi su nemi kuɗin da za su ɗauki nauyin kansu. Ba ma shi ne tashin hankali ba, ai idan mutum ya kai wani geji na shekaru, haƙƙin ciyarwa yana tashi daga mahaifi ne, kai ka isa ka neman makanka. Amma iya abin da ya shafi mata, bai kamata a ce mahaifi yana wasa da haƙƙi na kiyo da aka bashi ba, saboda irin tambaya da Allah zai wa ɗan adam gobe alkiyama. Wannan kissa ta kai ga sai da ya sa malam ya zubar da hawaye akan irin tashin hankali na walakantawa da tozartawa da mahaifin yawa 'ya'yan shi. To da yawa akwai iyayen da ba su ko ɗauka cewa gobe alkiyama akwai hisabi tsakaninsu da ɗiyansu ba. Akwai waɗanda ba su komai da hankali akan gobe alkiyama da su da matansu akwai hisabi ba. Don haka wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Haka mulki, za ka ga yau ka diba irin cin fuska da 'yan NEPA suke wa mutane, kai ya isi ka ce la haula wala quwwata illa billah. Sai ka ce wai ba su san gobe alkiyama akwai hisabi ko babu ba, saboda kamfani ne kawai an ba shi kwangila ta abin da ya shafi kula da haƙƙin bayan Allah. Don haka babu ruwansu. Wasu ma za ka ga ka biya kuɗin baka nan ka yi tafiya, za su kama wutar su yanke, kuma alhali ka biya kuɗin. Kuɗin ma yanzu za ka biya kuɗi kuma a zo a yanke wutar, a ce wai kuɗin da kasa ba su isa ba, sannan kuma ba a ko baka wutar ba. Ba don komi ba, saboda suna ganin ba wata shari'a da za ka iya yi tsakaninka da su. Suna ganin su ne suke da sai na ƙarshe. Sun manta da akwai inda za a tsayi gobe alkiyama gaban Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce: alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Allah ya ce, shin baka sani ba cewa ubangijin ka ya alamu, yana sane da ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da kasai, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Babu wani mitin da za ku yi in ku biyu ne sai ilimin Ubangiji ma'iyya shi, ilimin shi ya zama na ukun, wala khamsatin illa na hudunku, wala khamsatin illa huwa sadisuhum. In ku huɗu ne sai ya zama na biyar ɗinku ilimin shi, wala adina min dhalik, in ma ba ku kai haka ba, wala akthara illa In ma kun fi haka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu, sai Ubangiji ya kasance tare da ku wallahi duk inda kuke. Allah ya ce summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Wannan shine abin da yafi zama tashin hankali, labarin da Ubangiji zai bayar akan ayyukan da muka aikata gobe alkiyama. Shi yasa aya gabanin wannan Allah ya ce yawma yab'asuhumullahu jami'an, ranar da Ubangiji zai tayar da su ga baki ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Allah zai bayar da labari akan abin da suka aikata gobe alkiyama. Allah ya ce ahsahu Allahu, mun kididdige, wa nasuhu, sun manta da ma sun aikata. Shi yasa ya ku yan uwa musulmi, kun ga wannan waya, wallahi gobe alkiyama tana daga cikin abin da sai yas'aluhu Allahu tabaraka wa ta'ala anhu yawmal qiyama. Fi kulli kalimatin katabaha aw sautin naqalahu aw sha'i'atin taqabbalaha aw nasharaha aw ghayra dhalik, fa inna dhalika dakhilun fi 'amali al-mar alladhi yuhasabu alayhi yawma yalqa Allah wa yaqifu bayna yadayhi jalla fi 'ula, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da haka in ma za ka yi mu'amala da waya ka, wallahi ka san mu'amalar da za ka yi. Abin ban takaici, abin ban haushi, ka ga mutum ya shigo masallaci yana kallon ƙwallo a cikin masallaci, a cikin ɗakin Ubangiji, takakkan ma har ɗakin Allah sai an wa Ubangiji takakka har cikin ɗakin shi. Za ka ga mutum cikin masallaci yana chatting, yana wasu abubuwa na batsa, maganganu da ba su dace ba, wata fira da bata ba dace ba a cikin masallaci, bai ko ɗoka cewa ana iya rubuta abin da yake yi ba. Da haka ya ku yan uwa musulmi, ba zan tsawaita ba, mu dai sani cewa duk abin da muke yi wallahi Allah yana nan sane da shi, kuma an rubuta, gobe alkiyama za a zo da shi. Shi yasa da yawa waɗanda suke riƙe da mulki ba abin murna ba ne, don abin da za ka ɗanci a ci a watse wallahi ba komi ba ne. Yanzu ku dibi maganar da ƙila jiya jiya ne, ina ganin ko shekaran jiya, gwamnan Kano ya yi ta, Ganduje, na ya zo masallaci kawo ziyara yana neman yafiya, abin zabban tausayi. Wata rana sai ka ji an ce an manta da ma an taɓa yin wani iri ne a gwamna. Wannan shine an yi shekara 8 ɗin an ƙare, da wanda bai ci mulki ba aka yi maguɗi aka bashi ya hau, da wanda ya ci mulkin bisa ga adalci, duka an yi. Shi yasa da yawa muna kiran mutane ku gane cewa daga cikin fitinar da muke fama da ita a Najeriya, wallahi yana daga cikin rashin tsayawa a gabatar da adalci ga siyasar da ake yi a Najeriya. Shi yasa za ka ga daga ƙarshe sai ta haddasa fitina da bala'i da yaƙi a ƙasa. Don haka muna ƙara kira ga hukumomi su sa jin tsoron Allah. Yau an yi zaɓe, a jiya aka yi zaɓe a garin Adamawa, wanda yau zaɓen yana nan yana so ya zama wata fitina da bala'i, wanda muna kira hatta da shugaban INEC na ƙasa ya yadda da cewa bai yadda da sakamakon da aka faɗa ba. Da haka ya ji tsoron Allah bisa ga wannan kira da ya yi, kada a sa ƙarfin mulki, a tsaya a yi adalci ga abin da zai kawo zaman lafiyar ƙasa. Abin da ake ciki a Kano, ita ma Kano akwai wani rikici da ake so a ɓallo ma ƙasa, shi ma muna son a tsaya don girman Allah, kada a tasan muna da fitina da bala'in da zai kawo fitina a cikin ƙasa. Duk irin waɗannan abubuwa, yanzu kuna jin labarin abin da ke faruwa a Sudan. Mun yi zama a Sudan a 2014, ina a Sudan. Yanzu ƙasar Sudan duk abin da ya kawo mata wannan ƙasa matsala shine siyasa. Siyasa ita ce ta kai yanzu bala'in da ake ciki a Sudan, wanda muna roƙon Allah ya yaye musu wannan fitina da bala'i. Mu ma kada Allah ya tsoma mu cikin wannan fitina. Da duk ya zamanto za a iya yin siyasa ba za a tsaya a yi adalci a kanta ba, to yana daga cikin abin da kai tsaye ƙasa za a kasa gane ta, sai ta shiga cikin yaƙin da ba a san lokacin da za a fita ba. Da haka muna roƙon hukumominmu na Najeriya don girman Allah su tsaya, kowace jiha, kowane lungu a Najeriya, a tsaya a yi adalcin da ba zai kai mu ga rashin adalcin da kada a yi rashin adalcin da zai kai mu ga fitina da bala'i. Babu abin da ya kai zaman lafiya Wallahi jin daɗi. Idan babu zaman lafiya, babu yadda za a yi dukiyar da aka baka saboda maguɗi, babu yadda za a yi ka ji daɗin kashe ta. Idan babu zaman lafiya, 'ya'yan ma ba za ka iya tara su ba. Idan babu zaman lafiya, ba za ka ji daɗin rayuwarka ba. Don haka muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Ba mu da wata ƙasa da ta kai muna wannan ƙasa da aka haife mu a cikinta, Najeriya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Shugabannin da aka zaɓa, Allah ka samu ce gwammasu da waɗanda suka wuce. Shugaban ƙasar da aka zaɓa, Allah ya sa mu ce gwammashi da wanda zai wuce. Ya rabbi, gwamnonin da aka zaɓa, Allah ka samu ce gwammasu da waɗanda suka wuce. Ya rabbi, kada ka samu ce gwamma da waɗanda suka wuce da waɗanda za su zo. 'Yan majalisunmu, Allah ka samu ce gwamma da waɗanda suka gwamma waɗanda suka zo da waɗanda za su wuce. Allah ka yi riko da hannuwansu. Allah, muna roƙonka, malamanmu da suke karantar da mu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya su da gidan aljanna, Allah ya ƙara wa rayuwarsu da zuri'arsu albarka. Ya rabbi, kafi mu sanin dukkanin waɗanda ke buƙata addu'o'i, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Allah, kamar yadda ka haɗa mu a nan, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Malaminmu, babban shehin malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah ya ƙara yi mai jagora, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka darajar shi. Na taɓa kiran malam, na ce, "Malam, sunanka ya kai inda baka je ba." Da yawa za mu shiga da'awa a Nijar, sai ka ji ana ta tambayan malam, saboda suna jin karatun malam, amma har yanzu wasunsu ba su taɓa haɗuwa da malam ba. Saboda ku malam, mutanen Abuja, kun riƙe malam, kun hana shi zuwa ko ina. To yan Allah da wata ramu ma sai mun ja shi. In ya ji can ya yi mai nan ma ba sai ya dawo ba, ya yi zaman ni ne za mu ba shi wajen zama da komi. Akwai kifi a Argungu, sai ya ci ya ƙoshi. Akwai kifi, kun san ana fishing festival, kifin mu ma sai an kwaso an yona da shi. Allah ya gafarta muna. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum barakatuhu. Na dai san abin da kuka ji, kun san wannan shi ake cewa wato malam dan mala. An fahimta ko? Kamar yadda kuka ji na yi magana kan wata aya, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. In dai mutum ya tsaya yi wa Allah hidima, to Allah ta'ala ko zai kula da bayansa. Yanzu wannan duk abin da babanmu, malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungu, duk abin da yake da shi a duniya ba zai kai a zuciyarsa, ba zai kai wannan baiwa da Allah ya masa ba. Yana da rayuwarsa, yana kallo, yana kan aikin, yana yi. Yanzu Allah ya bashi wanda zai iya karɓarsa. An zo a karɓe shi, ya ƙi yadda a karɓe shi, ya ce kama dai mu yi tare. To yanzu ana nan ana yi tare, kuma har yanzu akan wannan sunna ake yi. Ba kowa yake samun wannan dama ba. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. To wannan dan uwa Sheikh Husaini Sheikh Abubakar Giro, wanda muke sa ran amfana da shi, wanda kuke ganin sa nan shekaru ne ƙanana, kuma mata ɗaya gare shi yanzu ya fara. Amma ina fata wannan karatun kada ta ji. Ita matar, fata na kada ta ji, domin ƙawa ce ga matata. To kada ta ji labari cewa mijinki yana so a ƙara mun aure. Ni ba cewa ne ya ƙara ba, cewa ne mata ɗaya gare shi duk girmansa, yawa duk tarin karatunsa dai mata ɗaya gare shi. So yanzu ya rage sauran karatun, shi malam zai gano shi. To yan uwa, Allah ya saka muku da alkhairi. Kasancewar mun zo ƙarshen Suratul Baqara, to na so mu ɗora a bana gaskiya na ƙudiri sai mun kai 28 zuwa da bakwai. To sai ne shawara da jagoranci, yanzu dai mun gama sura, in mun shiga wata to bayanan saƙon an fara karɓa lokaci ya ƙure. Sai aka ba da shawara cewa a yi haƙuri mana shekara mai zuwa mu faɗa Ali Imrana kai tsaye idan Allah ya raya mu. Idan Allah ta'ala bai kai mu ba, to fa akwai malamai ga suna sai su ɗora inda aka tsaya, domin aiki ne na Allah, ba nawa ba ne, ba naka ba ne. To don wannan ya sanya insha Allahu za mu tsaya a nan. Idan Allah ya kai mu baɗi sabuwar sura za mu tsaya. Akwai jawabi kamar guda biyu ko da a taƙaice. Ina dan uwa ko ya kuce ne? To bari in ya dawo insha Allah Zan so kalma ɗaya ko biyu, sau dama mun bari sai ranar rufewa, sai a bashi dama kalma ɗaya biyu da yake so ya faɗi ga 'yan uwa sai ya faɗi. Amma kafin zuwansa, wato kun san Allah ta'ala yakan bankaɗo asirin mutum ko baya so. To kar ku ga mai karanta tambaya Sheikh Hassan Yusuf Al-Misri, wallahi jama'a babban malami ne, limamin juma'a ne a Egypt, limamin juma'a ne a Misra, sallar juma'a, ɗayan daga cikin limamai, kuma shekararsa 12 a Egypt, ƙasar Misra, yana karatu. To amma da yake ya samu taimakon Allah, yadda ya yi shi ba mai girman jiki ba, sai ɓoye abin shi. Hatta ita wannan hula da kuka gani misriyatun ce a zahariya. So don haka shi ne zai yi jawabi ko da a taƙaice ne a madadin rufewa insha Allah. Don haka yau dai Allah ya tona shi. Yanzu ba tambaya zai karanta mana ba, sai ya zo ya karanta mana jawabin da za a rufe.
Yanzu akwai kalmar da na manta.
Na'am.
Akwai kalmar da na manta 'yan uwa, amma nasiha ce a gare ku.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya kaddari ya nuna muku aka sauke wannan suratul baqara, ya kamata ku ɗabbaka sunna sahabban annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata ku shirya wata ƙware-ƙware walima ta gode ma Allah subhanahu wa ta'ala an ƙara suratul baqara. Wannan nasiha ce da shawara, musamman cikin wannan wata mai albarka da ake ciki. Ko da iftar ne za ku kira a wannan masallaci, 'yan uwa waɗanda suke da hali a cikin masallacin a shirya abinci na walima, ba don komi ba saboda godiya ga Allah ga sauke suratul baqara da aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barakallahu fikum. Ya shaykhana, tafaddal. Anta ina zai.
Lillahi wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na ɓoye na so malam ya banna a ɓoye, to amma malam ya haska ni. Malam da ya gabatar mana da tafsirai, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya sanya abin a cikin ƙwaryan ayyukan alkhairinsa. Malam amini na kuma ɗan uwana a suna, ina Hassan yana Usaini, Sheikh Husaini Abubakar Giro Argungu, da ya tattaki ya kawo mana ziyara, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya ladan ziyara din a cikin ayyukan alkhairinsa. Ba dogon bayani zan yi ba, kamar yadda malam ya yi bayani cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Lalle idan mutum ya kyautata aiki, Allah ta'ala zai bai sakamako tun a duniya. Yanzu lokacin da Malam Husaini yake bayani, da kyamara za ta kaudar da fuskansa kawai, wace murya za ku ji tana fitowa? Wallahi muryan Abubakar Giro ce, Malam Abubakar Giro Argungu. Allah ya ƙara masa lafiya. Jikin na Husaini, muryar ta Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ƙara masa lafiya. So ya samu baya, alhamdulillah. To shi kanshi malam da ya gabatar mana da tafsiri, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, Allah ya albarkace shi da irin wannan. Don tafsirin da nake gabatarwa da daddare, waɗanda suke bi na a shafuffukanmu na sadarwa na Facebook, malam shi kanshi yana sharing karatun ɗin kullum insha Allah. Wanda ke ja mun baki ɗin nan na gefen hannun haguna ko dama ne, a gefen dama na, shine babban ɗan Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Kun ga alhamdulillahi, albasa ta biyo halin ruwa, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ko yanzu kasuwa ta tashi, wai suka ce ɗan kodi ya ci riba. To muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Kamar yadda Sheikh Usaini ya yi ba da shawara cewa wannan sura da aka gama, suratul Baqara, da son samu ne a yi wani namijin ƙoƙari. Suratul Baqara da aka ce Baqara, duk ɗan mai zuwa Islamiyya ya san me ake cewa Baqara. Baqaratun da son samu ne a yi wani namijin ƙoƙari a yanka saniya. A ce Allah mun gode maka da ka ba mu dama aka sauke mana suratul Baqara qira'atan Wa tilawatan wa tajwidan wa tafsiran wa sharhan wa bayanan. An karanta ta da tajwidinta, aran ma ya karanta, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya fassara, ya faɗi maganganun malamai akan wannan sura gabaki ɗaya, wadda kuma ita ce atwal suratun fil Qur'an, ita ce sura da tafi kowace sura girma, tsawo a cikin Alkur'ani da adadin ayoyinta. Kamar yadda malam ya bayani, tana da ayoyi 286. Akwai wani sirri a cikin waɗannan adadin ayoyi. Surorin Alkur'ani sun sauka a garuruwa guda biyu masu muhimmanci. Da wani gari da wani gari? Da Makka da Madina. Adadin surorin da suka sauka a Makka da adadin surorin da suka sauka a Madina, waɗannan adadin ayoyi na Baƙara sun fayyace su. Idan ka ce 286, idan ka rufe shidan, saura nawa? A'a, ka rufe shidan kawai. 286, shidan ƙarshe za ka daɗe, ka sa hannunka ka rufe ta, nawa zai baka? 28. Idan kuma ka dawo nan sai ka rufe wannan biyun, nawa zai baka? 86. To wannan 86 su ne adadin surorin da suka sauka a Makka. A Madina kenan ko? Madina su suka fi yawa ko? Su ne adadin surorin da suka sauka a Madina. Wannan kuma 28 su ne adadin surorin da suka sauka a Makka. Kaga adadin Bakara ya ba mu wani formula, ya ba mu wani sirri wanda suratul Baqara manzon Allah ya mata wani irin kirari. Daga cikin kirarin da manzon Allah ya mata yake cewa Baqara sura ce mai albarka. Ku riƙe suratul Baqara, ku haddace suratul Baqara, domin riƙe suratul Baqara alkhairi ne, albarka ne, haddace ta albarka ne. 'Yan zaman kashe wando ba za su iya haddace suratul Baqara ba. A masallacin nan mutum nawa ne suka haddace Baqara? Annabi ya ce duk wanda bai haddace Baqara ba sunan shi ɗan zaman kashe wando. Idan ka haddace Baqara ka ce alhamdulillah. Idan baka haddace Baqara ba ka ce to ni kuma na ɗaukan ma kaina niyya daga nan zuwa Ramadana mai zuwa sai na fita daga cikin sahun 'yan kashe wando, 'yan zaman kashe wando. Ya za ka yi? Wannan bakaran ba wani wahala gare ta ba, ba yawa gare ta ba, duka izo 5 ne ba wani abu, izo 5 ba shafi ɗaya da kusan rabi. Sayyidina Umar ya riƙe suratul Baqara yana so ya haddace ta, ya dinga yi kaɗan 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 kaɗan, sai da ya shekara ɗai-ɗai, shekara 8 sannan ya haddace suratul Baqara. Shekara 8 sai na Umar wanda a gaban shi aka saukar da ita, an ga ta nan ɗanya a gabansa, amma sai da ya shekara 8 ya haddace suratul Baqara. Da ya haddace suratul Baqara sai ya ce to godiya da zai ma Allah, sai ya nemo macen raƙumi. Ya sunanta? Godiya. Yawwa, ga wani ɗan Kano ya ce godiya. Macen raƙumi. Taguwa ake ce mata, ai godiya macen doki kenan. To mala ya ba Kanawa kariya, mala ya ce ba 'yan Kano yake wakilta ba. Na'am. Sai na Umar da ya haddace suratul Baqara sai ya kwantar da macen raƙuma, shine taguwa kamar yadda ɗan Sokoto ya faɗi. Na'am, ya tsire ta, ya yanka ta fi sabilillahi, godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Shi ya sanya ɗazu na ce ya kamata ku yanka saniya, sai a kira bayan Allah a ce to za a zo a yi waliman an gama suratul Baqara. Alkhairan da ke cikin wannan sura suna da yawa. In ka duba tafsirai suka ce suratul Baqara tana da umarni ɗai-ɗai, umarni 1000, tana da hani ɗai-ɗai, tana da hani 1000, tana da tarihi kissoshi ɗaiɗai, kissoshi 1000, sai dai idan ilimin ka bai sa ka hango ba. A cikin Alkur'ani kakaf, a cikin Alkur'ani kakaf Allah ya yi wani irin kira na ya ayyuhal lazina amanu wurare ɗaiɗai wuri 89, ko ka ce 91. A cikin Bakara kaɗai ta samu hazzi wafiri. A cikin Bakara sai ka samu ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu guda 11 a cikin Bakara. Akwai wasu ya ayyuhal ladzina amanu na daban guda 7 da Allah ya tsame su, na daban ne guda 7, inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sai ya ce ittaqullaha, Guda bakwai. Bakara tana da guda ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, an karanta ta a satin nan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Al Imran ita ma tace ba za a tabbata a baya ba. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sai aka tsallake suran mata, sai aka dira suratu Ma'ida, aka ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Daga nan ba za ka ƙara samun ta ba sai ka je sura ta 9, surar da ba a yi mata bismillah, suratul Tauba kenan. Ita kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Daga nan sai ka yi tafiya mai yawa kafin ka ƙara samu, sai ka je Ahzab, surar da Allah ya sanya mata sunan yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwabza da haɗaka da aka yi masa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, a can bakin boda, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum. Daga nan wannan ita ce ta biyar. Ta shida ɗin ga ta nan a bakin bodar suratul Hadid. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi. Sai ta ƙarshe kwata kwata, wadda kuma ita ce ya ayyuhal ladina amanu ta ukun ƙarshe a cikin Alkur'ani, ita ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Waɗannan su ne ya ayyuhal ladina amanu na musamman guda bakwai da Allah ya tsame su a cikin Alkur'ani. To kun ga Bakara ta samu ita ma guda ɗaya. Muna roƙon alkhairan da ke cikin Bakara Allah ya sada mu da shi. Duk abubuwan da ake so, umarnin da suke cikin Bakara Allah ya ba mu ikon tabbaka su. Hanonin da suke cikin Bakara Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon kauce musu. Duk wanda aka ambace su sun samu gidan rahama a cikin aljanna, a cikin ainihin Bakara, Allah ya sanya sunan mu ya shiga ciki. Duk wanda aka faɗi cewa 'yan wuta ne a cikin Bakara, Allah ya sanya in ma akwai sunan mu, to irin sunan da wannan mai tambayan ya rubuto ne cewa da fensir aka rubuta, za a goge shi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa jama'a dai ina jin yanzu kun ƙara fahimta na da kyau ko? Wato da za a bar malam, to ina mai tabbatar muku wallahi mu gode wa Allah. Najeriya Allah ta'ala azurta mu da malamai masu karatu, sai mutum ya zo ya zauna a masallaci, ya zauna a baya can, ya ƙyale wasu su yi ta wahala. To amma idan Allah ya tashi sai ya fito da kowa. Yanzu dai na san kun gane abin da kuka gane, kuma kun fahimci abin da kuka fahimta. To alhamdulillah, yanzu ya rage naku ku sanya za ku yi ku amfana. Ban san me yasa Larabawa suka fi mu dubara ba. Wallahi in ba dan kishi ba, kishi ana ganewa, da waɗannan bayan Allah ba za su dawo ƙasar nan ba. Domin inda suke suna zaune ne cikin jin daɗi, domin sun zo inda aka san darajar karatu da masu karatu, kuma an riƙe su suna amfanarwa, irin gidajen da suke zama da irin wuraren da suke abin nan da yanayin rayuwarsu. To amma in ka dawo nan Najeriya, to tsakani ga Allah sai dai abin da ka gani kawai na ibtila'i. Allah ya mana wata irin baiwa. Tambayar da aka yi cewa mun fi yawan mahaddatan Qur'ani, ba ƙasar da ake addini irin Najeriya. Riko da addini, 'yan ɗariƙa da gaske suke ɗariƙancinsu, 'yan izala da gaske suke izalarsu, kai duk abin da ake ɗan Najeriya shi gaba yake. An yi gasar karatu na duniya daban-daban, mun yi na ɗaya a Ƙur'ani da ƙira'o'insa, Najeriya ba baya ba. A ilimin hadisi ku dubi irin Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo, zai je duniya ya ba malaman duniya lacca akan ilimin hadisi. Muna da waɗanda suke 'ya'yan Najeriya wanda duniya ta ɗaga su. Allah ya mana wannan baiwa. To amma abu ɗaya ne muka ɗan samu jarabawa mu kuma 'yan Najeriya, tsakani ga Allah, musamman ƙabilar Hausa Fulani, zan wa Yarbawa adalci, musamman ƙabilar Hausa Fulani, masu karantar da addini ba su cika yin daraja cikinmu ba, ba su cika yi ba. Ba ma mu ganin suna da amfani, kai mukan ɗauka masu suka sa kansu wahala. Ana ganewa? Haka mukan ɗauka, alhali hakan kuskure ne. Na jin anan ne na ba da kisa wani limami a wajenmu. Limami ne a Legas, ɗaya daga cikin masallatan Juma'a na Legas. Mu a wurinmu yana ɗaya daga cikin masu kuɗi, masu rufin asiri.
Liman ne fa a wurinsu. Ka dai san a irin yankin da Hausawa suke da rinjaye, ka ga liman mai kuɗi yana da kama da wahala. Wannan ma bai zuwa, tunanin shi bai zuwa. Muna fahimta? Kai ko rufin asirin sai an wahala a samu. Amma can yanayin yadda komai da ake ba mutum na wajen aiki suna bashi, sai ya zama yana da motoci da ake masa haya, yana da abubuwa na rayuwa. In azumi ya kama shi taimakon mutane yake, shi ma ya yi arziki. Da sallah yakan taimaki mutane.
Ba magana kabliya da ba'diya.
Ina kabli da ba'adi sai yunwa in ta kama mutum da yawa take abin nan take matsa mishi. Akwai wanda za ka yi na yau sai a daɗe ba kai ba, amma yau kai kabli ka zo abin nan ka sake ba'adi, wannan alama ce ta rudewa. Wanda tsakani ga Allah a gurinmu ake samu. Mun fahimci wannan ko? A gurinmu ake samun wannan saraha magana ta saboda Allah. Wannan bawan Allah sai ya samu rashin lafiya mai tsanani wanda duk wata sai ya kashe kusan 250,000 300. Wallahi mutanen nan, shi dai Bahaushe ne dan arewa, mutanen nan su suka ɗauki nauyin rashin lafiyarsa, sun yawo da shi ƙasashen duniya da dama, suka yi ta ɗawainiya da shi, kuma ba su daina bashi albashi ba, ba su daina ɗawainiya da shi ba, har sai da aka kai lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan ya rasu, matansa huɗu, kuma gidan da suka bashi yalwataccen gida, four bedroom, da ɓangaren liman da ɓangaren kaza ɗin shi duk sun mai wannan. Daga ƙarshe suka ce to yanzu malam ya rasu, dole suna buƙatar wani liman da zai zo gurin, kuma matan malam suna so su dawo arewa. Ya za a yi? Suka ce kowace daga ciki ta nemi gida a inda ya yi mata a saya mata a Kaduna, a inda take so, location ɗin da ya mata. Jama'a muna fahimta? Sannan bayan wannan duk abin da ake bashi duk wata za a ci gaba da bashi. ‘Ya'yansa gaba ɗaya, ka san dai mai mata huɗu, in aka yi magana ‘ya'ya kuma wannan a shiru kawai. Suka ce kakaf sun ɗauke su tun daga kowa sai ya kai ya yi digiri, ƙaranci kenan. Mai so ya ɗora ma zai ɗora a aljihunsu. Jama'a muna ganewa? Yanzu wannan kwa haɗa da ƙissar da na baku a nan, akwai mahaɗi? Ai kaga hannun riga kenan ko? Yanzu ya koma ga Allah. Wannan shine abin da suka ɗauka. Duk wata matan na ana turo musu abin da ake turo musu, ƴaƴa kuma ba su san karatunsu ba, makaranta ko dai ta kira waɗancan mutanen, kuma ba su saba daga abu ɗaya da suka ɗauka ba. To kaga idan muka tashi rashin kula da masu karantar da addini, za mu daure mu cire Yarbawa a ciki, babi na adalci. Amma mu Hausawa ina ciki, mukan ɗauki addinin da ɗan abin nan, ko dan abin ya mana yawa ne, addinin ya ishe mu dai, ban san dalili ba, amma a wajenmu yana da rauni. Shi yasa zaka zo ka ga gari ya kai gari an kasa gina makaranta, sai class ɗaya, sai gareji ana maneji cikin Hausawa, su kuma can gidan sama. Jama'a muna gane wannan ko? To Allah ya ba mu iko mu gyara wannan gaɓoɓi. Me yasa ake fito mana da wannan? Har kullum in ka ji wani wanda ya wuce ka ya sha gabanka, to sai ka yi ƙoƙari ka kamo shi. To Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan kuma shi zai kai ni ga bayani na ƙarshe, wanda na so shi Alhaji Aminu nan ko wani zai wakilce shi. Eh, lalle ni ma kaina abin sai yasa ba mu sanar ba ai. Eh, ko mutum ɗaya zai wakilce shi? A ba mai wakilta shi? To na dai san ƙarin bayani ne kamar yake so yi dangane da wancan project da aka yi magana na waɗanda aka yi musu aji na katako. Mun ma 'yan uwa bayani ko? Wanda wannan aikin na yi mana bayani yadda za mu fahimta. Ni wannan aikin ba nawa ba ne, ko da ni ke jagorantarsa, aiki ne na Allah. Wannan gurin ba ni da gadonsa, ba ni da abin ɗinsa. Wuri ne na musulmi da aka gina don fitar da 'ya'yan musulmi daga wani haɗari wanda ke tunkarar rayuwarsu. Ko ɗazu an kira ni daga wurin akan wata matsala, dama na saba ni wannan, ko ɗazu ɗazun nan. So ba wai an gama ba ne, mun dai kai matakin da ana iya karatu ne, amma ba a gama aji biyun ba. Sannan muna buƙatar ƙarin aji biyu domin yaran sun yi wa wurin yawa. Ana fahimta? Muna buƙatar ƙarin aji biyu kuma bai asra ima yumkin. To ko aji biyu zai kai mu ga malamai biyu, wanda wayannan da ake da su ma ba iya ɗaukar su ba. To jama'a muna fahimta wannan. Wannan aikin nawa ne ne? Aiki ne namu. Irin wannan mutum ya iya tsaya ga ya za a yi a iya ɗauke wannan aikin, ya zama mun ɗauke shi a wuyanmu, muna iyawa. Waɗannan yaran ni ma ran da na fara zuwa wurin na san da su, amma ina ganin su na ji ina son su, ina ƙaunar su, domin ƴan uwana ne musulmi. Cikin azumin nan mun je mun duba wurin da su, ana gane wannan ko? Bayan mun tafi an kira ni cewa An ga mun zo, har yanzu mata sun zo da koke, yaushe za a buɗe musu aji? To tun ina da uzurin da nake ba matan, yanzu ya kai ban da uzurin da zan ba su. Yanzu wasu ke so a buɗe musu wuri su karanci addini a cikin Abuja, daga nan wurin bai kai kilomita 30 ba, nema suke yi. Amma saboda in aka ce yau su je, kaga ba mu da mutumin da zai karantar da su, sai mun ɗauki malami na section na kismul abin na ummahat, ɓangaren matan aure. Jama'a, muna gane wannan? So muna kawo aikin ne mu gaya wa 'yan uwa don kusan aikin ba nawa ba ne, a'a, aiki ne namu. Allah ya taimake mu, Allah ya sa da mu za a yi. To 'yan uwa, da wannan jawabin aka zo ƙarshe. To kuma ana bayani, ga mai bayanin ya zo. To ina ganin zan ƙyale ma bayanin ka, domin kila bayanin kana da wani abin da zaka faɗa, tunda Allah shi ya san zuciyar bawa.
Je Kubuwa, na je ana labari ko wani guje inda yaran mu.